Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Tarihi a Yau kenan kuka kalla tare da Fatima. Barkanmu da dawowa.
Tarbiyya a Yau.
Tarbiyya a Yau.
Tare da Fatima Muhammad Mudi.
Masha Allah.
To barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
To madalla. To a jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci kuma, wato rukuni ne ko kuma wani ɓangare ne da za mu shiga tattaunawa tare da bakonmu na musamman, wanda a halin yanzu muna tare da bakon namu wanda yake masanin harkokin ilimi a Najeriya, wanda kuma shi ma ya yi fice a fuskar ilimin domin yana da wato digiri digiri, ya digirgire har kusan digiri bakwai ko takwas idan ban mance ba, wato Dr. Suleiman Abdullahi, wanda kuma za mu duba maudu'i game da taɓarɓarewar ilimi a Najeriya da kuma wato hanyoyin da za a bi wajen gyarawa. Duk da cewa ba mu da isasshen lokacin da za mu tsunduma tsundum da za mu warware wannan matsala, amma dai ina ganin za mu taɓuka. Dakta, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ku da asuba.
Barka da asuba.
To, madalla.
Lafiya lau. Alhamdulillah.
To ranka daɗe, lokacin ya ɗan abin nan, ban sani ba ko watakila na tabbata awa 2 ko 3 ba za su ishe ka ka yi su kowa cikin wannan maudu'i ba yadda ya kamata. Amma a halin yanzu mu fara da kallon yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'o'i ke yi a daidai wannan lokaci, ya zama kan gabar da za mu tashi kafin mu sauka kuma zuwa ilimin sakandare da firamare.
To, Alhaji Umar, ni a wurina wannan yajin aiki da malaman jami'a suke yi, kamar ni a garina ya zama abu ne na yau da kullum. Ruwa ne da ake yi a kowane damuna.
Kuma ƙasa tana shanyewa.
Tana shanyewa.
Lallai.
To yajin aikin ya zama abin da ake da yajin aiki. In ka duba malamai na jihar, na universities, jami'a gabaki ɗaya, sai an kai ka duk a rayuwar gaba ɗaya na ɗan adam yanzu a wannan zaman da muke ciki, akwai mutane guda uku wanda su suke gyara duk ɗan adam.
To, mutum uku.
Mutane uku. Su suke gyara duk duniya, ko ina ka shiga su suke gyara ɗan adam. Kowane irin rayuwa ake, kowane jiha. Na ɗaya, judiciary.
Ɓangaren shari'a.
Ɓangaren shari'a kenan.
To na.
Na biyu, jami'a. Duk abin da zaka zama, jami'a za su gyara ka.
Jami'a ce, ƙwarai kuwa.
Na uku, kuɗin nan journalist, aikin yan jarida.
Aikin jarida, to Mun shiga cikin sauƙi.
Aikin jarida. Ko shi yawa, su uku ɗin nan su suke gyara ƙasa, su suke gyara jama'a. In kai dai a ce ka yi daidai, in ba ka yi daidai ba, in ka ce baka da ilimi, a kai ka jami'a ilmantar da kai, ga malamai, kowane irin mutum ne sai a tabbatar da kai, a gyara ka, ka dawo cikin gari. Duk yadda kake, masu aikin shari'a su za ka ga kayi daidai ba kai a hukunta ka ba, wanda ya hukunta ka a duniya sai Masu shari'a.
sai su.
Kaga wayannan su suke gyara mutane.
Lalle mun yadda
To yan jarida su za su gani su ce a wannan yayi daidai, wannan bai kamata yi daidai yayin da ya kamata a yi shi, kuma kowa ya dawo kan layi. Wayannan class mutane din ka suka kashe uku.
Lalle suna da muhimmanci.
To wanda ya fi muhimmanci shine jami'a. Malaman jami'a su suke tarbiyyantar da 'yan shari'a da 'yan jarida din.
To gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
An koma.
To yanzu in aka zo wurin su, wannan yajin da aiki da suke yi kullum kullum, ka gane ko, kashe jami'a suke yi, ba raya shi suke ba.
To su da kansu.
Su da kansu. Kuma ɗalibai ɗin suna nuna musu ne yanda su ma san cewa yanzu karatu ma shi kanshi karatun bai da muhimmanci a rayuwarsu. Abinda suka gaya ma jama'a kenan. A shekara ɗaya ka je yaƙin aiki wata 8, to me za ka ɗauka ka koya ma yara?
Babu.
Semester ɗaya wata 4 ne. Ka semester 2 wata 8, ka ji aiki wata 8, ka zo kuma wata 4 ka ce za ka haɗa semester ɗaya da na biyu ka haɗa ma yara ka fi
Ka yi jarabawa.
Me za ka yi? Kai ma baka cancanta abin da za a biya ka ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ka san akwai haƙƙin amana na yara a kanka.
Don ba su koyi komai ba.
Ba su koyi komai ba. To akan wannan in muka duba gwamnati, su ma suna da laifinsu. An zauna, mutanen nan su malaman jami'a sun ce ga abin da suke buƙata. Ba zance a je kasuwa gobe jibi a koma gata a koma bane, a'a, a zauna dindindin zama, ku kawo abin nan a wanda suka Manyanta a cikin jami'a, malaman nan suka wace suna ƙwaranta ne sosai, ka gane ko? Professor wanda senior professor ka kawo su, ba yara ba wanda suke ji zafin kai, a'a. Ka gane ko?
Manya da
Manya su za ka zauna da su, in ma sun yi ritaya ka kawo su. Ku da yaran nan ku ka koya su, ku ka tarbiyyar da su, ku ka san su, ku je ku zauna da su, ku gaya musu me suke nima. Muna so wannan matsalan a warware shi, kar mu ya sake dawowa kuma.
Ko ku shiga tsakani.
Ku shiga tsakani, ba ruwan gwamnati. Ku kawo su, ku da kuka experience, kai vice chancellor ne da wannan ba, ka kawo su haka. Wanda suka yi suka haife su, wanda suka koya tarbiyyantar da su a makaranta din, ka zauna da su, ka ce to ku zauna ku yi magana mu gani. In aka yi me matsala din, ku ba mu shawara yadda za a shawo kan wannan abun, kuma ku ba su shawara yadda za su yi a maganta wannan abun lokaci guda.
Shikenan an gama.
Shikenan an gama. Ba ruwan kun kawo takardar, gwamnati ta gani abinda ake buƙata a biya su, abinda suke buƙata gaskiya ne, ba siyasa a ciki. To gaskiya ne ana bukatan kaza, ka gane ko? Gwamnati ta biya su. Ana da kuɗin, ba babu ne.
Akwai kuɗin.
Akwai kuɗin. In kuɗi ne a basu, an biya su hakkin su, hakki ne ana biya su dama, a biya su. In an biya su, kai gwamnati ka je ka sa ido duk gyaran ƙasan da za a yi, duk ƙasan da suka ci gaba, to duk abin da kake gani ba daga wani wuri, daga jami'a ne. Akwai abin da ake kira research allowance, research ɗin da 'yan jami'a malamai suke a jami'a. Research ɗin nan suke, in aka ga wanda ya fi kyau, mai ƙarfi, sai a tura gwamnati yadda za a gyara ƙasa, tattalin arziki ne, na tsoro ne, ka gane ko? Na abin yadda za a tallafa ma jama'a ne, yadda gyara zai yi kyau, titi ne yadda za a yi shi, akwai wanda ya gano wani sabon abu yadda za a gyara rayuwar mutane. Duk wannan sai a kawo shi a ba gwamnati. To gwamnati yanzu su je sa ido, an ba su abin da suke so, in ba su dawo mana da abin da ya kamata mu gyara ƙasa ba, to mu kuma mu tambaye su me aikin ku.
To gaskiya ne.
Ba baka misali, a 2005, a 1995 ko 94, akwai wani professor ana ce mai Professor Ibrahim Bello Kano a BUK.
To lalle.
Ya yi tafiya je kasan Turai sabbatical. A lokacin kuɗin da aka bashi na sabbatical ɗinsa dala ne $60,000 ko $6,000, $6,000 aka bashi a lokacin 1995, $6,000 aka bashi. Dawowa daga abin nan sabbatical ɗin da ya je, hutun da ya je na karatu a can kasan Turai, ka abin da ya da kuɗin nan?
A'a.
Wallahi littattafai ya so ga baki ɗaya a lokacin, ko riga bai saya ba, ko wando bai saya ba.
Littattafai.
Littattafai ya so duk gaba ki ɗaya da wannan kuɗin. Yana zuwa ya shigo haji, ka gashi da duk sababbin littattafai kan wanda ba su a library. Yana shigowa, ka san wannan malamin hutun nan da ya je ya dawo ne da wani basira da wani shashi ɓangare daban na ilimin abin da yake koyarwa.
Ba shashanci kawai.
Ba shashi ba ya je ganin buɗe, a'a, da kafin ya dawo littattafan na ya ce mana na riga na karanta abin da ya wuce rabi a cikinsu. Ibrahim Bello kenan, Bello Kano kenan, IBK.
Yana raye?
Yana raye, har yanzu yana BUK. Ka gane ko? To abin da nake magana yanzu, ka ba su abin da research allowance, ka ba su sabbatical, sun je su sayo kaya na sayarwa su samu kuɗi, ko su je kallon buɗe ido, ko a sayi television, ka gane ko? Wanda za a so a sa babban abin nan abubuwa ba shi bane.
abubuwa Marasa ma'ana.
Marasa ma'ana ga aikin su. Abin da aka tura ka, ka je ka yi research ne, ka gano abin da babu a nan, ka je ka gano shi a can, ka dawo ka gyara wurin da kake aiki. Abin da ya sa gwamnati suka tura ka sabbatical tsantsan Turai kenan. To yanzu ana yin haka? Kaga ba a yi. To ashe gwamnati su ma sun san abin da suke toya musu hakkin su.
Oh, ta.
Ka gane ko?
Lalle kuwa.
Abin da ya sa in suna gaskiya akan abin da suke yi, wallahi wallahi ina gaya maka, to littattafai ne yanzu da ake sayarwa, lecturers nawa ne malaman su suke turawa, suke ordering cewa a kawo musu littattafai kaza. Na taba sayan wani littafi na ordering daga tsan Turai, sai yanda na kashe kusan $50 Kafin ya zo.
Kafin ya zo.
Na koyar a jami'a.
Sosai.
Na koyar a jami'a.
To amma dakta, akwai wata matsala da ake ganin cewa jami'o'in nan fa yawa suka yi a Najeriya, akwai na jihohi, akwai na gwamnatin tarayya. Watakila waɗannan matsaloli su suka haɗu suka yi wa gwamnati yawa da kake magana cewa akwai kuɗi. Shin akwai kuwa kuɗin da za a iya magance matsalolin waɗannan jami'o'i baki ɗaya?
Akwai jami'o'i na gwamnati tarayya, akwai na jiha, ka gane ko? Akwai wanda kuma mutane ne suka zo kaɗa ƙarfin su suka mallake su.
Haka ne.
Sai haka ji ita na gwamnatin jiha an san tana da kuɗinta, akwai abin da suke samu Na tallafa wa a jami'a wanda ake cira a kowane abu na petrol da aka sayar, crude oil na ƙasa.
Oh, to.
Ka gane ku, saboda aka samu ETF.
Suna da Kasansu a ciki.
Aka san su a ciki, saboda aka samu ETF, Education Trust Fund. Kin gane ko? To yanzu kuɗin da suke samu ba ƙaramin kuɗi ba ne, kuma dala ne, daloli ne da yawa, billions of dollars. Abin da ya sa ga suka fito suke buɗe jami'o'i da yawa kenan. Su kuma ASUU, abin da suke magana, su malaman jami'a ce, to kuɗin nan da ake buɗe, me yasa ba za a gyara wayannan tsofaffin ba, a sai kayan da ya kamata a aiki, kaga a bunƙasa shi, a yada shi, mutane su zo? An ana ɗaukan mutane 10,000 ne a shekara ɗaya, yanzu mu samu ɗaukan mutane 20,000. Amma akwai dabara cikin buɗe wannan sababbin jami'a. Za ka ɗauki sababbin malamai, ma'aikata, ka ɗauke su aiki, kuma za ka buɗe wurare sababbi, wurin da za a gane cewa wurin da da ba a jami'a, mutane za su zo a haɗu a wurin. Ka gane ko? Kaga abin da ake ciki kenan. Su jihar da suke buɗe jami'an su, in ba su da ƙarfi ba za su buɗe ba. Kafin ka buɗe jami'a sai ka yi research, kana da yawan mutanen da za su je jami'a din, kana da kuɗi, kai gwamnati ka rubuta ma NUC, NUC san cewa akwai kuɗin da za ka ajiye da biliyan nawa ne, kana da shi. In kana da shi, to sun gani komai za a duba, in ya cancanta sai a baka license ka je ka buɗe. Ka gane ko? To duk ba shi ba ne. In suna fushi, mutanen da suka yi graduate suka ce cewa sun kwaranta, sun riga sun ilmantar da su, sun samu professor, sun samu abin nan, doctorate degree, sun master, ina zai su aiki? Kuma akwai wanda suka fito da first class, ana buƙatar duk first class ya koma ya je koyar da yara ne.
Eh, lalle.
Duk yaran da suka san abin da suka kwaranta, suka nuna cewa sun nuna cewa su sun isa, sun yi aiki, sun yi karatu mai kyau, sun samu abin nan certificate mai kyau, su suka zo na ɗaya ko na biyu, ka gane ko? Sai a ɗauke su koma jami'a su je suna koyarwa. Cikin shekara 5 sun zama dakta, PhD.
Lalle.
Ka gane ko? To wani kishi suke yi? Me matsalan malaman jami'a? In ba a biya ku ba, ku fito ku yi magana da gwamnati. Ba a biya ku ba, akwai hanyar da za a bi a biya ku, akwai hanyar da za ku bi a tambaya wanda ba sai an je yajin aiki ba. Ka gane ko? To yanzu in gaya maka, yanzu nan in ka je ga baki ɗaya kuɗin da za a biya su, yanzu nan ka aje aiki wata 5 ba aiki, sai ka ci a biya ka kuɗin wata 5 da ka je ba aiki. Yara sun zauna gida wata 5 ba su je makaranta ba. To an biya ka wannan kuɗin naka na wata 5, abin da ya kamata yara su sani na wata 5 ɗin nan, semester biyu uku, ka riga ka ilmantar da su?
Babu.
Ka ba su?
Babu.
Ba ka ba su ba. Akwai gap.
To har da wannan haƙƙin suke nema?
Har da wannan haƙƙin suke nema, cewa gwamnati sai ta biya su abin aikin da ba su yi ba, sun aje aiki, yajin aiki. To yaran suka koma gida, ga iyaye an biya kuɗin shekara ɗaya, ana biya, an biya ka, an biya yara su je aiki, su je semester 2, abin nan, a wata 8, an dawo gida cikin wata 2, an zo an zauna gida wata 8 ba abin da ake yi. To me ake yi kenan? Kuɗin da iyaye suka biya bai biya su gurin kuɗin, aka kuɗin sabulu bai biya kuɗin abin wanki ba.
Wanki ba.
Kuɗin wanka ba. To abin da ake ciki
To amma Dr. Suleiman, akwai waɗansu masu ra'ayi akan abin da ya shafi bunƙasa ilimi, suna ganin cewa a soke jami'o'i masu zaman kansu, a kuma yi dokar da za ta hana kai yara ƙasashen waje su yi karatu, watakila wannan zai sa a gyara waɗannan jami'o'i na cikin gida. Me ra'ayinka akan wannan?
Zuwa ƙasashen Turai, inda za a yi gaskiya, ba yau aka fara ba. Ka gane ko? 'Yan farko da suka yi karatu ƙarƙashin su Awolowo, Nnamdi Azikiwe, Sardauna, mai Allah mai rahama mai gafara, ka gane ko, mata Sardauna da suka yi karatu, ina aka tura su? Ƙasan Turai aka tura su suka yi karatu. Wa'yansu da aka ga haka abin zai nauyi, sai aka fara shigo da malamai daga ƙasan Turai, Turawa su suna koyarwa a jami'ar mu.
To a maimakon a kai
A kai su. Ka gane ko? To da aka ga cewa wa'annan mun samu isasshe wanda za su iya riƙe jami'a, sai aka fara tura su, su da kansu a wanda aka koyar suna riƙe abin nan a Jami'o'i.
jami'o'i.
To yanzu in gaya maka abin da ake ciki, in ka tura yara ƙasan waje ya je ya yi karatu, kana da kuɗin ka ne ka tura shi. Wani suna kishi akan ana tura yara ƙasashen waje, su gyara nasu na gida mana. Ka gane ko?
Lallai.
To yanzu in gaya maka abin da ake ciki, gwamnati na da laifinta ba kaɗan ba. Ka duba malamin da ka ɗauka yake koyarwa a jami'a, yaushe ya yi research? Yana research, yana bincike akan aiki abin da yake koyarwa? Ka gane ko? Yana ba da report abin da yake akan abin da yake koyarwa? Yanzu in gaya maka, ka ajiye malam yana karɓan albashi ne kawai a jami'a, yana karɓa ya ci ne kawai, yana sake abin da ya koyar yau wannan shekarar shi da kawo shi ya koyar shekara mai zuwa, shekara 3, ba canji, ba abin da yake karuwa a kai. Abin da ya sa yara za su fito da jami'a su rubuta kuma sentence guda ɗaya Ya gagara.
Ya gagara.
Turanci na sun iya na baki ba su iya ba. Turanci da mutum zai ce ga yanda nake, ga launi na, ga wanda na fito, ga abin da nake buƙata, ya kasa yi. Ya rubuta tarihin rayuwarsa, ya kasa rubutawa, ba zai iya ba. Me yasa? Duk wayannan abin da yake jawo su kenan. A shiga yajin aiki, a dawo aiki wata ɗaya, wata 3, a koma. Ka gane ku? Su gwamnati kuma wani abin nan 'yan siyasa ne, bai dame su ba. 'Yan siyasa ne, bai dame su ba. Yaran suna ƙasashen Turai.
To amma dakta, waɗannan dabaru da kake bayarwa na hanyoyin da ya kamata a bi domin a daƙile yawan yajin aiki, mutane da yawa kansu na ɗaurewa game da yadda shi ministan ilimi na yanzu, Mala Adamu Adamu, ka san ɗan jarida ne, ya yi rubuce-rubuce da yawa na hanyoyi da dabaru a tsawon kusan shekara 30 na rubutunsa ga hanyoyin da za a bi a gyara ilimi. To yau an ɗauki ilimin an damƙa masa, amma sai ya nitse a ciki. Menene yake haddasa irin waɗannan matsalolin a tunaninka?
Kaga mu 'yan Najeriya muna da abun nan, mun gwaninta, mun shaharta wurin ganin laifin mutane. Ka gane ko? In aka zo aka ɗaura mu a wurin, sai manta cewa laifin da muka gano cewa waɗannan baya suka yi, ba za mu duba mu ga ya za a gyara ba. Laifi muke gani, ba ma faɗa yadda za a gyara. Kin gane ko? Yanzu nan inda zan ba da laifinka, laifin da ka yi, a'a, ba zan faɗa kana ban san fito da hanyoyi dabaru da za a gyara laifinka. Yana ba ina nuna ƙiyayya da gwamnatinka ko kai ba ne, a'a, ina so ne a gyara. In ka sa ni a wurin gyaran da na ce a yi ɗin nan, shi zan zo in yi.
zan yi To amma ina gizo ke saƙa da ake
To tsaya ka ji, tsaya ka ji. Abin ba wai ya lime ciki ya manta ba ne. Adamu Adamu da ka sani, a lokacin da yake rubutu, ni ɗin nan ina cikin mabi wanda kowane sati sai na karanta column ɗinsa Daily Trust. Ka gane ko? Kuma so ma nake sha'awa ma ka gan shi haka cewa ga Adamu Adamu nan.
Eh, haka.
Ka gane ko?
Mutane da yawa.
Ina tunawa ya ce akwai lokacin da ya magana, ya rubutu, ya ce yana da wani littafi ya kai volume guda 100. Ka gane ko? Akwai wanda a volume ɗaya ciki wa zai dawo mai da shi. To ya kai irin wannan matsayi, ya yi karatu na fitan hankali.
sosai Ya yi nazari.
Ya yi nazari komai. To ni a gani na bai kamata a ce an samu ɗargade ko da na minti 5 tsakanin a aka ba Adamu Adamu wani mukabiyar riƙe ba. To me yasa? Ya je yana bin protocol ne ka saron? A'a, kai minista na abin nan na education, me kai na a zo a gani tun da kai shekaru 30 kana aikin dan jarida, kuma ka kwaranta, kuma kowa ya san ka, duk duniya ma an san ka kai a ciki. Me kake jira? Zaka zauna a office ne san ka maka report? Report ɗin nan ne fa kai ka je ka ga file ɗin ka rubuta ka ce ba yi daidai ba.
Yau kuma an ɗora ka.
An ka ɗaura ka, kai kuma kana jiran report ɗin na ka maka wannan file ɗin. A'a, ina aiki gyara bai yi ba. Ka gane ko? To tsaya ka ji, abin da ya bambanta fararen yan abin nan a soja da farin riga kenan. Soja shi ba jira kai mai file, zai je ne gani da kansa. Abin da ya sa Mr. President da ya hau yana zuwa kowane wuri lokacin kafin rashin lafiyarsa ya dan abin nan hukin ɗinsa, yana zuwa duk an ka samu problem ka ga ya je ya hau, shi ma ya ga abin da ya faru a wurin kenan. Kai da kanka minista zaka je ne me ake ciki Da idanka, idaniyanka.
ka gani da idan.
Yanzu akwai university na nan Abuja da muke magana, an kai shekara 10 ana kan wannan university na science and technology Na Abaji.
na Abaji.
A je gaba a dawo, a je gaba a dawo.
Har yau.
Har yau gashi minista ya kasa komai a kansa.
Ba gama university.
Ba gama university din ba har yanzu. NUC sun rubuta mai report cewa an yi riga an gama komai, ka samu 95%, kashi 95 a cikin 100, ka fara.
Kashi 5.
Kashi 5 ya kasa, ya kasa. Bai san mahimmancin abin da education bari kuɗi ne babu. Ka gane ko? To duk wannan akwai. To me yasa an zuba mutane ne ba wanda wurin bai kamata a sa zuba kamar minista, as ministers? Ba shi ne matsala ba, a'a, mutane ne in sun shiga sun zauna ba sa gani meye matsala, ga matsalan ya za a ga ko ka kai musu matsala din, to ba sace tambaya ya zan yi gyara ba.
Subhanallah.
Kin gane ko? To ina gaya maka har ila yau, to irin abin sun shiga wai aiki ne musu yawa? A'a, in aka ɗaura ka kai minista, kowane irin ministry aka baka, kana da SA, kana da PA wanda su za su taya maka aiki ko ina. In aka zo a gayyace ka wurin da ba naka ba, ka ce a da Allah ku haƙuri, ba zan iya zuwa ba. Akwai director, akwai assistant director a ministry ɗinka, tura su ka zauna ka aikin ka saboda Allah. Adamu Adamu da kake magana, Minister of Education, in gaya maka mutum ne mai imani wanda ya san daidai da rashin daidai tsakani da Allah, har a cikin addini ya sani, yana rubutu, duk mun sani. To ya za a samu irin wannan targada hannunsa? Ni ina gani Ba wai bai cancanta ba ne, ya cancanta ne. Ya je ya zauna yana bin sahu yadda 'yan baya suka bi ɗin nan, wanda ya ga laifinsu shi ma haka yake biyan su.
To, shi ma system din ne ya haɗe
Ya haɗe shi gaba ɗaya. Kuma wanda bai kamata ba shi ya kamata. Yanzu nake maka magana, kar ka yadda system ɗin ya haɗe ka, a'a, ka fito. Kuma kar ka yadda ka ce ka gaji, a'a, duk inda za a yi ruwa tsaki, ka gane ko, ka nuna bambanci ko da kamar ƙwayar zarra ce, wannan ya zama hujja ga yara masu zuwa, ai wannan ya yakacin ƙoƙarin bakinsa, amma ga abin da ya faru.
Dakta, bari mu numfasa, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka dakata.
Za mu Masu kallon mu, a daidai nan za mu je mu ɗan numfasa, idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Umar, barkamu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Kai da barkamu da dawowa.
Yawa. To, ko da yake ka koro bayanai, ga lokacin yana mana halinsa, ya kamata mu kalli ilimin wato yara ƙanana. Yanzu ka yi shimfiɗa akan abin da ya shafi jami'a da hanyoyin da za a magance wannan mataki. Akwai rahotanni da suke nuna cewa kimanin yara miliyan 10.5 ba sa ma makaranta kwata-kwata, na firamare da zuwa na sakandare, suna nan suna ta gararan ba a kan tituna. Wannan ko ba inda aka bar wato matsalar ba kenan tun daga farko kafin a zo ma ga maganar jami'o'i din?
In ka duba rashin yara, wannan statistic din da suka bayar, number din da suka yi, ni a wuri ya ya fi haka.
Ya ma fi haka.
A jiha biyu ke magana, North Central ke magana ko North East. Abin da ake ciki na rashin zuwa makaranta na primary na yara, na ɗaya, ba tausaya ma al'umma. Da za ka ga kowane malami a primary school ya ajiye yara guda biyu wanda ya ɗauka tsakani da Allah yana taimako ne kawai ya kai su a makaranta don yana malami. Na ɗaya kenan ko? Na biyu, akwai wanda 'yan siyasa da kansu marayu ne ana taimaka musu. Akwai wanda za a ga cewa wanda Allah ya tallafa ma, akwai foundation wanda suke tura yara makaranta. Akwai gida abin nan 'yan sarakuna wanda akan duba yara ana tallafa musu. Ba a san uwa iyayensu ba, kawai an ajiye su a fada ne, su je islamiyya, su ci abinci, a musu sa kayan sallah, su je makaranta, su tashi a fada kuma su zama uwaye wane wane a gari.
Wallahi sosai sosai.
Ni ina zan iya gaya maka, a wani Abdulmalik Ata, Mahmud Ata, su Mutallab, dukkansu yara ne mutane da suka tashi har ina ji da wannan ne sunan shi wannan ya konko daga Benue State yake, dukkansu Sardauna.
Sunday a wani ko?
Ba sun da wani suna wani daga Kogi yake.
Yawa, daga Kogi ne.
Ona ya Ina ji shi ne daga Archbishop ne daga Makurdi.
Eh, daga Benue, Haka ne, eh.
Makurdi, Benue State. Kaji Sardauna.
Ya taɓa shugabancin kan ma'aiko.
Yawa.
Haka, eh.
Wannan Sardauna shi ya sa su a lokaci guda yana tura su makaranta, ga abin da za ku yi, ga abin da za ku, kuma bai san iyayensa ba. Wannan haka da ke gaya maka, a lokacin a Benue State ya zo shine na ɗaya a WAEC, a GCE ɗinsa a wannan shekarar. Sardauna na ji ya ɗau mota daga Kaduna ya je Makurdi, ya ce yaron ku ya zo na ɗaya. Aka tambaye shi, "Me kake so ka yi?" Sardauna je ya same su iyayensa a gida a Makurdi, ya ce, "Me kake so ka yi?" Shi ya ɗauka zai ce mai dakta ko abu na ce shi yana so ya karanta abin philosophy, Christian philosophy, yana so ya karanta ɓangaren abin theology, addinin su. Sardauna bai ce komai ba, ya ce to shikenan, aka ba shi scholarship. Ba zancen addini a ciki.
Babu.
Ba zancen son kai. In dai ka iya, za ga wanda zai fito tsakani da Allah da gaskiya ya tura ka. Yara nawa suka zama first class? Yara nawa suka ci GCE ɗinsu? Yara nawa suka iya karatu tun a primary school? Wa yake tallafa musu? Babu.
Babu.
In ka je primary school na gwamnati, za ka tar da yara yanzu a ƙasa. Ni ɗin nan na je primary school na gwamnati a ƙauye, ana raba mana littafai Kyauta, kyauta.
Kyauta.
Har da naka in mu ma muka gama sai mu ajiye na bayan mu da suke primary 3 su zo su abin nan duka. Kuma a lokacin za a koyar da, har yanzu ina gaya maka abin da aka koyar da ni a primary school yana ƙwaƙwalwa ta.
Da waƙe-waƙe.
Da waƙe-waƙe duka. Amadu live in River Benue beside kaga da ko Shi ne suna nan haka na har nan ne mun ce ina Amadu aka ce live in River Benue beside abin nan Makurdi beside River Benue, ya zai called Jumai.
Suna nan.
Ka gane ko? Ina wasa da yan Makurdi na ji haka yana nan a cikin abin nan littafi na primary 4 a lokacin. A primary 3, it is Monday, all the children are going back to school.
Haka ne.
Ka gane ko? One is carrying her book. Akwai na primary 2, ka gane ko? The lady is sitting on a box, she has a cat behind her, she holding a stick. Ga ka kana karanta kana ganin hoto.
Lalle.
Yanzu akwai littafai da yawa yara sun kasa gane ma ina alƙiblar littafan nan, mai amfanin su.
Subhanallah.
A primary school an ce kai da ƙyar ka kai yaro makaranta ka biya 150,000, 1,500 kuɗin makaranta kenan. A zo a baka ka sayi littafan da zaka ba yaranka 3,000, kamar a ce ga PTA ka biya kaza. Kafin in ka duba, kafin sun abin nan term ɗaya ya wuce, ka riga ka biya kuɗin abin da ya kai rabin wanda suke biya a private school.
Lalle kuwa. Ba bambancin ba shi da yawa.
Ba shi da yawa. Kuma in gaya maka, wa'annan malaman firamare din su suke karɓar kuɗin da suke cinyewa, kuma gwamnati na biyan su. Gwamnati na zuwa su duba ya ake koyar da yara.
Ba shakka.
Ka gane ko? An ce kai supervisor, ka je kai supervising primary school, ya ake koyar da su, abin da ake ci. Kafin ka ji an shirya maka liyafa, abin da zaka ci, abin da zaka zauna, an baka shi, ka wuce, ka bar yara, ka je ka yi hannu da principal da ka yi abin nan, an baka kyauta a makarantar, shikenan ka wuce, baka ga abin da aka ce ka duka duba ba. To ya makaranta ya primary school ya zai iya gyaru?
Ba shakka.
An ce a gyara abin nan kujeru, an ba da kwangila, mai kwangila mi Commissioner of Education ya ce ya zara nasa, an ba wa Director of Education ya zara nasa. Mai kwangila ya zo an ba shi kuɗi bai isa ba, ya je ya yi aiki da bai kamata a yi ba, rabi da rabi. An ce an yi, gobe kuma an koma ba kayan aiki. Makaranta yau na yoyo, ana ruwa, ga yara ƙasa sun bar gefe, malama ta bar ta koma office din principal, yara kuma na gefe, ga ruwa na dukkan abin nan haji. To ya za a koyar da su? Ina gaskiya? Waye ba da gaskiya?
Dakta, na san wata dabara lokacin muna yara, idan za a ba da kwangilan yin kujeru a makaranta, sai a ba ƙungiyar PTA ta iyayen yara, su za su yi kwangilar.
Haka ne.
Wannan kuwa yanzu wannan dabara bai dace, wannan wato yanayi da ake ciki, a dawo da irin wannan dabara, saboda iyayen yara dole yau ba za su cinye kuɗin ba su yi.
Ba za su yi abin da daidai saboda 'ya'yansu ne.
To kaga abin da ake ciki a lokacin ma, an kuɗi ma bai isa ba, ana ɗauko post kuɗi daga abin ajiyan asusun ajiyan na PTA, sai a hada da shi.
Na PTA.
Sun ga abin da gwamnati kawo. To yanzu nan ka bayar, shi commissioner me zai samu na education na karatu? Shi director perm na education me zai samu? Ka gane ko?
ES.
ES. To gwamna da kansa ko minista kansa zai tura ya ce ga wanda zai kwangila, ku je a bashi. Minista na da hannu a ciki, kwamishina na da hannu a ciki, shi gwamna ya koyi abin da wanda ake so. Duk an maida abin siyasa, an maida abin siyasa. Ya za a koyar to karatun yaro ma yanzu tun a primary ya zama siyasa. To tun a primary school yaro bai gane karatu ba, ya zai shiga secondary school? Ya shiga secondary school bai gane karatu a primary ba, to ya zai shiga jami'a? Ya shiga secondary bai gane karatu a abin nan a college, ya shiga jami'a, to ya zai fito? Abin da ya sa in kai ka, Malam Umar, wallahi ka je jami'o'i da yawa, za ka tarar da malamai sun riƙe littattafai suna koyar da mutane yara a haji. Wai malami kai lecturer, ka ajiye littafi, textbooks, kana karantawa, wai kana lecturing a university, kuma ka duba a ganka a barka.
Kai kanka baka gane ba.
Kai kanka ba gane ba, wai ya kawo, sai ya kawo textbook ya ajiye shi Yake yi abu.
Karatu kawai yake yi.
To in kai ka gama karatu kana karantawa ma yara a abin nan, yara kuma su je internet, ka ba su assignment, su je su yi download kuma su baka.
Ba shakka.
Yanda kamata din to dan yanda malami yake haka ɗalibansa suke.
Ba shakka.
Lallai. To dakta, cikin kalmomi biyu da za mu so mu shiga ɓangaren tsaro, domin duk lokacin da aka rasa ilimi, yara ba su samu karatu ba, to ana tsoron kuma ƙasa ta fada cikin rigima na rashin zaman lafiya, wanda kuma mun fara shiga. Za mu bar wannan sai wani zuwa, dakta, in Allah ya kai mu, sai mu duba ɓangaren tsaro da yadda lalacewan ilimi yake taimakawa.
Shakka.
A yanzu a cikin minti 1, me za ka ce akan wato ɓangaren gwamnati da ɓangaren malaman makaranta ɗin nan?
Abin da ake ciki, kaga su malaman abin nan gwamnati akwai kuɗi, ba babu bane. A bawa ilimi mahimmanci da ya kamata.
Ka gane ko? Abin da za a yi magana, ni da na zauna a nan, abin da ya zama da ni a nan ilimi na ne.
Ilimi ne ƙwarai.
Ba shakka.
Abin da zama da kai a nan ilimi ne. Inda kowa na da ilimi haka, to wallahi ya kasa ta gyaru. Ba lallai sai ka yi abu da ke buƙata ba, a'a, sai ka samu aiki ba, a'a, ka san abin da ya dace da wanda bai dace ba. Police ba zai hukunta ka ba.
Haka ne.
Ka gane ko? Ba za cuce ka ba, ba za ka cuta wani ba. Shi ke za zauna lafiya. Ba za ka ci kuɗin mutane ba, ba za a ci kuɗin ka ba. Abin da ake ciki, su gwamnati direct su gaya malamai, a kai lokacin da ake musu horo, gwamnati da kansu ke musu horo, a yi magana da su, president ya zauna ya kira ƙungiyar malamai ya zauna, ga shi ga ana haka da gwamnati zauna da malamai, ga abin da muke so ku ba yaranmu. Gwamna na zuwa ɗaya makaranta bayan ɗaya, primary yana zuwa, ni ɗin nan na san ana haka. Commissioner na zuwa ya duba primary school, ya ake, mai ake ciki, ba sai ka gaya mata principal kana zuwa ba.
Ya ganka kawai ba zato.
Kawai Sai ya rubuta me muke buƙata, me babu. Direct spot assessment ake kira mai. Ka je da kansa zai rubuta abin da ya gani babu, ba sai wani ya zo ba, da kansa ya gani zai ga je gamna. Ana yi yanzu? Ba a yi. Minister of Education yana zuwa bayan NUC sun yi approve din university sun fara, NUC suna komawa su ga ci ana abin da ya dace ko bai dace ba. Malam, akwai matsaloli da yawa, sai gwamnati ta tashi tsaye, ta sa duk wani wanda suke da hannu wurin gyara, kowa ya tashi tsaye. NUC an karɓa kuɗi, ka ce suna da, an ce ka ba da approval, ka ba da license, shi kan ka je ka zauna? A'a, ka je ka duba malaman nan ya suke koyarwa. Kai VC ka dinga shiga haji, ba dean kawai ba, kana duba ya malami kaza, malamin nan wani malami ne, wani faculty ne, department ne, ya yake koyarwa, ka zauna. Wani lokaci ba kai VC kana haji ma kana jiran malami ya zo ya koyar, kana haji bai sani ba, sun ya shigo.
Ba shakka.
Dakta, lokaci ya mana halinsa kuma ka koro bayanai, sai dai za mu so a nan kusa ba da jimawa ba idan ka samu lokaci mu sake dawa don mu
ƙara gayyatar ka.
To Allah ya kai lafiya.
tattauna akan wannan abu.
Alhamdulillah. To, alhamdulillah.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya sosai da wannan gudunmawar taka. To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance. A daidai nan nake cewa ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 don jin mu ƙarfe 7 don jin mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu.
Tare da ni Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato Dr. Suleiman Abdullahi, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka gan shi, a kuma madadin hukumar gudanarwa ta wannan kafa Kaftan TV Hausa, muke cewa mu wuni lafiya tare da fatan za a tare mu kuma a shirinmu na gobe ya daidai wannan lokaci. Kasance lafiya.